Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, bai isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 319. A wannan karan za mu tattauna game da miyagun hare-haren Husi akan jiragen yaƙi na Amurka, inda aka tafka mummunan gumurzu na awanni tsakanin dakarun Husi da sojojin Amurka. Ƙarshe dai dakarun Husi sai da suka karya sojojin Amurka, kamar yadda Amir Hasari ya ba da labarin yadda abin ya faru a taƙaice filla-filla, gami da cin alwashin ci gaba da kai hare-hare akan wato jiragen ruwan Amurka. Muhimmin abu na biyu da zamu tattauna akai shine mummunar asarar da Amurka ta tafka cikin sati 3 kacal a yaƙin ta da Husi, inda hakan ya tarsasawa sojojin Amurka ƙarƙashin gwamnatin Donald Trump ga majalisar dattawa ta Amurka domin ta amince da buƙatar ƙara musu kuɗi domin ci gaba da yaƙi da Husi. Da kansu Amurka suka tabbatar da cewa hare-haren da suka wa Husi bai fiye wata nasara ba, ma'ana bai nasara yadda ya kamata, ma'ana ba shi da wani cikakken tasiri. Wannan duka bayan wato ikirarin da Amurka take na ta kare jagororin Husi ko ta ci nasara a cikin wannan yaƙi. Waɗannan su ne muhimman abin da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A bisa mafarkin da Trump yake na ganin bayan dakarun Yaman Husi, yana ta aikawa da jiragen yaƙi kala-kala lokaci bayan lokaci da jirage masu saukar ungulu suna kai hare-hare akan birnin Sana'a, musamman a yankin birnin Sa'ada da sauran sassa da suke ganin nan ne Husi suka fi ƙarfi. Duk da irin waɗannan hare-hare na kisan kiyashi da ƙare dangi wanda Amurka ɗin take da dukkan ƙarfinta, to amma hakan baya hana Husi su fito su yi zazzafan martani ga Amurka ko akan Isra'ila, wanda hakan ya haifarwa da Amurka ciwon kai mai girman gaske. Har sai da kai Trump da kansa ya ce Husi barazana ne, Husi hatsari ne. Wannan zargi ne, amma kuma a hakikaninsa yabo ne musu ba tare da ya sani ba. To a yunkurin Trump ɗin wanda ya saba yi a kullum, yanzu ɗin ma dai ya sake turawa da jiragen yaƙi kala-kala na ruwa domin kai hari akan Sana'a al-Yaman. A daidai wannan lokaci da sojojin Amurka ke shawagi a arewacin tekun Maliya suka fara kai waɗancan hare-hare, dakarun Yaman suka sha gabansu, inda aka samu haɗin gwiwar sojojin ruwa da dakaru masu sarrafa rokoki da waɗanda suke sarrafa jirage marasa matuƙa suka yi kan sojojin Amurka. Nan fa suka ce da wa Allah ya haɗa mu, inda aka fara musayar wuta tsakanin sojojin Amurka da dakarun Yaman. Dakarun Yaman sun harba musu jirage marasa matuƙa domin dakatar da su da kai wancan hare-hare, hakan ne ya juyo da sojojin Amurka kansu. An ɗauki awanni ana gumurzu bayan tsawon lokaci, musamman bayan da aka ƙona musu jiragen yaƙin su, sai sojojin Amurka suka tsere suka sha da kafa su. A taƙaice dai dakarun Yaman sun karya su, sun tsere daga wannan fafatawa.
بالتوكل على الله تواصل القوات المسلحة اليمنية للأسبوع الرابع
Yake cewa bisa dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala, a sati na huɗu dakarun Yaman na ci gaba da shan gaban ta'addancin Amurka akan ƙasarmu ta hanyar kai hare-hare akan jiragen yaƙin su na ruwa a tekun Maliya. A cikin awannin da suka gabata, dakarun Yaman masu sarrafa rokoki da masu sarrafa jirage marasa matuƙa da haɗin gwiwar sojojin ruwa sun yi gumurzu a arewacin tekun Maliya da jiragen yaƙi na ruwa. Daga cikinsu har da babban jirgin dakon jiragen yaƙi Harry Truman na Amurka, ta hanyar kai musu hari da makamai masu linzami masu yawa da jirage marasa matuƙa. Gwamnurzun da aka yi na 'yan awanni ya tirsasa wa makiya dakatar da hare-haren da suke shirin kaiwa a lokacin. Kuma sojojin ruwan dakarun Yaman sun zartar da aikin soji kan jirgin agaji na Amurka da ke biye da jirgin Harry Truman da rokokin ballistic. Tabbas al'ummar Yaman, jagoranta da sojojinta da fararen hularta suna kutsawa da dukkan jarumta cikin yaƙin taimakon al'ummar Falastinawa da ake zalunta domin sauke nauyin haƙƙin addinin musulunci da ɗabi'a mai kyau da ɗan adantaka. Kuma da taimakon Allah, dakarun Yaman za su ci gaba da zartar da aikin soji na taimako da ba da kariya har sai an dakatar da ta'addanci akan Gaza tare da janye musu takunkumi. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama musu jawaban Aminu Yahaya Sare, Brigadier General Yahaya Sare, kuma kalamansa sun nuna muku yadda suke da jajircewa da yadda suka ba wa Amurka kunya a cikin tekun Maliya. Ba shakka wannan yana daga cikin abubuwan da za a iya kallon su a matsayin abin kunyar Amurka, kasancewar Amurka ɗin ta zo da dukkan ƙarfinta, ta ɗauki sama da sati 3 tana abin da take, amma kamar ka ce Babu wani abu da ta yi akan Yaman ɗin, kamar ma ƙarfi take ƙara musu. Hakikanin gaskiya, Trump ya shigo da wani irin yanayi da wani salo da yake ganin wato zai yi abin da Biden bai isa ya yi ba wajen tarsasa Husi ko karya lagon su da Hamas da sauran mayaka. To amma kuma Husi sun wahalar da shi, sun bashi mamaki, duk da yake a ɓangaren Hamas ana ganin wato kamar an raunata su, to su ma dai a ƙarƙashin ƙasa ana ganin suna kaucewa yaƙin ne, ba sa so su koma masa, duk da yake suna da iko, suna da makamai, amma kuma yanayin da ƙasar su take ciki suna buƙatar mafita ne ga fararen hularsu a yanzu, ba ci gaba da yaƙi ba. Ala iya halin, abubuwan da Husi yake na jagwalgwala gabas ta tsaya, afwan, Trump yake na jagwalgwala gabas ta tsakiya, a zahirinsa da su cika bakin da ake za ga shi nasara ce, amma a hakikanin gaskiya ta ƙarƙashin ƙasa faɗuwa ce. Wala Allah wannan yana cikin dalilan da suka sa Trump ya fara fuskantar bore a cikin gida, duk da ke za mu magana akan wancan, ya fi ƙarfi ga yaƙin kasuwanci wanda ya ɗauko da ƙasashen duniya, wanda ake ganin wannan zai janyo faduwar tattalin arzikin Amurka. Zamu magana akan wannan a shiri na gaba. Almuhim dai, Amurka ta fitar da dukkan makamanta da ta fitar da manyan kuɗaɗe domin karya Husi, amma Husi din ba su kare ba. Duk da ke fa a gefe ɗaya Amurka din na kirarin cewa ta kashe manya-manyan jagororin Husi, ta lalata makamansu, kamar da wani daga cikin jami'an Pentagon ya bayyana hakan, cewa hare-haren Amurka ya kashe manya na jagororin Husi, haka zalika ya tarwatsa sansanonin su na soji da gurin da suke adana makamai. To amma kuma waƙin abin da yake faruwa ya musanta hakan, waƙin abin da yake faruwa ya ci karo da hakan, haka zalika maganganun su suna cin karo da juna. Kamar da wannan ya faɗi haka, wani kuma daga cikin jami'ai na Amurka cewa yi abu ne mai matuƙar wahala a iya kidaye yawan makaman da Husi suke da su a yanzu haka a ƙarƙashin ƙasa. Husi tana ɓoye da waɗannan makamai, kamar da CNN da kanta ta tabbatar da wannan kudurin cewa Husi suna da makaman da Allah kaɗai sun iyakansu a ƙarƙashin ƙasa, inda hare-haren bama-baman Amurka da jiran yaƙin su baya kaiwa. Wannan ya ba Husi nasara, suna fitowa ko da an kai musu hare-hare suna ci gaba da wato ko kai farmaki akan jiragen ruwan Amurka. Abin da zai iya ba wa Amurka ƙarfi ko nasarar wato lalata waɗancan makamai shine wato land incursion, wato Amurka ta zo da sojojinta ta yi ta kan tudu ta kutsa ta yaƙi da. To kuma wannan shine abu mafi girma, mafi ban tsoro wanda Amurka za ta yi. Tana jin tsoron wannan, domin abin da ya faru da sojojin Isra'ila a Gaza shine zai faru, ko ma sama da haka ne zai faru da sojojin Amurka idan suka ce za su ji wa Yaman ta ƙarƙashin ta kan tudu. Shi yasa tun farko ma ba su fara ba, saboda suna da duwatsu, suna da dazuka, suna da duk abin da kake tunani na tsaro wanda ya hana tun farko a iya kawai Yaman din hari ko a yi nasara akan ta a yaƙi tun can ana yaƙin takubba balle yanzu. Da haka Amurka tana jin tsoro, musamman kasancewar su Larabawa sun kware ta kan yaƙin tudu sama da su Turawa da yaran su Isra'ilawa. Da haka Amurka tana jin tsoron kutsan kan tudu, abin da ta so shine ta lalata makamansu ko da za ta wannan. To kuma lissafi ya nuna hakan ya gagare ta. Da haka Husi suna ci gaba da ba da mamaki. Hakan ce ta sa a halin da ake cikin zo Amurka ta fito ta nuna ko jami'an tsaron Amurka, musamman waɗanda ke jagorantar wannan yaƙi, suka nuna gajiyawarsu a fili. Misali, idan muka duba za mu ga cewa wato rahotanni sun fito da ƙarfi daga Pentagon cewa an buƙaci Majalisar Dattawa ta Amurka, Congress, ta amince da buƙatar ƙarin kuɗi ga sojojin Amurka. Wannan Trump shi ke da wannan buƙatar, ko 'yan majalisar dattawa za su amince? 'Yan kwanakin nan 'yan majalisar dattawa sun fara masa bore, sun fara watsi da wasu buƙatunsa ko kuma suka da wasu tasarrufi na shi. Da haka ana ganin ba za su amince ba. Haka CNN ta tabbatar abu ne mai kamar wahala a yanayin da ake ciki yanzu, wato Majalisar Dattawan Amurka ta amince da buƙatar ƙarin waɗannan kuɗaɗe domin ci gaba da yaƙar Husi, musamman bayan kasancewar JD Vance, mataimakin Trump, da kansa yana daga cikin waɗanda suka soki yaƙin Amurka akan Husi, kamar yadda ya ambaci cewa yaƙin da suke kaiwa kan Husi yana daga cikin kuskure da suka aikata. A taƙaice dai, me kuskuren? Kamar lokacin sabi bayan amfani da wannan ƙarfin da kashe waɗannan makudan kuɗaɗen akan Husi. Almuhim, majalisar da ta zai wahala ta amince. Hakan kuwa ya samo asali ne saboda mummunar asarar da Amurka ta taka ta tafka duka-duka a cikin sati 3 kaɗai bayan fara wannan yaƙi, inda rahotanni daga Pentagon kamar da New York Times ta wallafa suka tabbatar da cewa a cikin sati 3 kacal tun daga 15 ga watan March zuwa yanzu an samu asara mai yawan gaske da Amurka ta tafka, ta kashe kusan dalar Amurka biliyan 1. Kusan dalar Amurka, ba biliyan ba, biliyan 1 domin yaƙi da Husi, amma kuma ba su nasara. Wannan sun taƙaice ne, Allah kaɗai ya san yawan kuɗaɗen da suka tafka asara, amma dai sun taƙaice akan wato ko wannan adadin. Musamman idan muka duba irin makaman da Amurka ta yi amfani da su, mafi tsadan makamanta ne.
Makaman da Amurka take jin za ta iya yakar kowace irin ƙasa da su ne, in ka cire makaman nukiliya, dukkan wani nau'i na makami mai linzami, mai cin dogon zango, mai cin matsakaiciyar tazara, sun yi amfani da shi domin rusa Husi, amma ba su yi nasara ba. Misali, sun yi amfani da wato makamai masu linzami masu tsada waɗanda suke cin miliyoyin kuɗaɗe. Misali, daga cikinsu akwai wato JASM. Wannan ma na ɗaya daga cikin wato makamai masu linzami masu cin doguwar tazara, sun yi amfani da shi akan Husi. Haka zalika sun yi amfani da bambaman Jesus waɗanda suna cikin nau'in wato bambamai na GPS, amma ba su yi nasara ba. Haka zalika Tomahawk missiles, duka sun yi amfani da waɗannan nau'i na bamabamai da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa, amma kuma ba su yi nasara ba. To kaga wannan zai sa zai yi wahalar gaske irin wannan asara da aka tafka 'yan majalisar dattawa su amince. Shi yasa wato kafafen yaɗa labarai kamar CNN suke ganin abu ne mai matuƙar wahala hakan ya ba da nasara, ma'ana a amince da wannan buƙata da wato gwamnatin Trump za ta buƙata daga majalisar dattawa saboda asarar da aka tafka, musamman abin da ita jaridar, wato jaridar nan sananniya wacce ta janyo cece kuce a satin da ya gabata, jaridar Atlantic, ta ainihin nakalto ta hira da aka yi da shi JD Vance, mataimakin Trump, a manhajar Signal, wanda wannan jarida an ba manta wata ce ina zo ta tona asiri na tattaunawa da suke a manhajar wato Signal din game da hararen da suka yi Husi. To jaridar Atlantic ta nakalto maganar JD Vance na sukar yaƙar da Amurka take wa Husi kamar da muka ambata a baya. Wannan ya ƙarfafa cewa 'yan majalisar dattawa suna iya watsi da wannan buƙatar ta ƙarin kuɗi ga Amurka domin ci gaba da yaƙin Husi. Ba shakka duk al'ummar da ake yaƙa, har yaƙar da ake mata ta haifar da rabuwar kai tsakanin masu yaƙar su, irin wannan rabuwar kan sakamakon wato abin da ake so, me ake cewa, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Wannan yana nuna maka ƙarfin da waɗannan waɗanda ake yaƙan suke da shi da kuma taimakon da suke samu daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ba shakka idan har Amurka abin da ta yi yunkuri a yanzu ta zuba kuɗaɗenta ta ƙara ci gaba da yaƙi da Husi, aka sake karya ta a karo na biyu, ta yi rauni kamar da yanzu a zahiri Husi sun karya su, ko da suna ikirarin nasarori akan su, to fa Amurka za ta ji kunya irin kunyar da Isra'ila ta ji, kuma wannan zai rage mata kwarjinin fankama da take na cewa in ta je Gabas ta Tsakiya za ta hura wuta, za ta mai da Gabas ta Tsakiya ta koma wutar jahim. Wannan zai rage mata kwarjini, duniya ba za ta rage ganin Amurka da irin girman da take ganin ta da ita, kuma wannan zai sa makiyanta na gefe irin su Rasha, su China su mata dariya. Wallahu ta'ala a'lam. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.